Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu ya kai karar shugaban kasa Muhammadu Buhari zuwa kotu saboda zargin take masa haƙƙi. Ya buƙaci da a bada damar mayar da shi Birtaniya domin ya ci gaba da zamansa a cikin lumana. A kunshin karar da Mr. Kanu ya gabatar a gaban wata kotu da ke jihar Abia a shiyar kudu maso gabashin Najeriya, ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya biya shi diyar naira biliyan 5 saboda asarar da aka janyo masa a tsawon lokacin da aka shafe ana ƙoƙarin kama shi. Jagoran 'yan awaren na tsare ne a hannun hukumar tsaro ta farin kaya DSS a halin da ake ciki bayan kamo shi daga ƙasashen ƙetare. Ana zargin sa da laifuffuka da dama, ciki kuwa har da cin amanar ƙasa da tayar da yamutsi. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya ce ƙasar Saudiya ta kasance mai kyautatawa Najeriya. Shugaban ya shaida haka ne a sa'ilin da yake gana da ministan harkokin wajen Saudiya a Talatar nan a Abuja, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta bayyana a cikin wata sanarwa. A cewar sanarwar, shugaba Buhari ya shaida wa Yarima Faisal bin Farhan Al Saud cewa Najeriya mai ɗimbin jama'a kuma mai rauni akan abubuwan more rayuwa na dogaro ne akan arzikin man fetur domin samun kuɗaɗen shiga. Sanarwar ta ruwaito shugaba Buhari yana cewa Saudiya ta kyautata mana ta hanyar sadaukarwar rage man da ake samarwa saboda Najeriya a lokuta da dama. Shugaba Buhari ya kuma ce dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu mai ƙarfin gaske ce. A nasa ɓangaren, a cewar sanarwar, Yarima Al Saud ya miƙa saƙon gaisuwar Sarki Salman bin Abdulaziz Al Saud ga Buhari, yana mai cewa Saudiya ta yaba da alakarta da Najeriya ta tsawon shekaru 61 kuma tana fatan ƙara ƙarfafa ta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci hafsoshin tsaron ƙasar nan da su gaggauta kawo ƙarshen 'yan bindigar da suka addabi al'umma tare da duk matsalolin tsaron da ake fama da su. A yayin ganawarsa da shugabannin hukumomin tsaro dangane da gagarumin aikin da sojoji suke ƙaddamarwa a jihar Zamfara da zimmar murƙushe 'yan ta'addan da suka hana jama'a zaman lafiya, shugaban wanda ya yaba da rahotannin da yake samu ya buƙaci hafsoshin da su ƙara ƙaimi wajen gaggauta murƙushe 'yan bindigar. Ministan tsaron ƙasar nan Janar Bashir Salihu Magashi ya ce sun yi wa shugaban bayani akan yadda yaƙin ke tafiya a jihar Zamfara da kuma irin nasarar da suke samu domin kawo ƙarshen illar da 'yan bindiga suke yi wa farar hula. Janar Magashi ya ce a nasu ɓangare za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun kammala aikin cikin lokaci, duba da kayan aikin da suke da shi da kuma goyon bayan da suke samu. A ƙarshen makon da ya gabata ne sojojin ƙasar nan suka ƙaddamar da munanan hare-hare a sansanonin 'yan bindigar da ke jihar Zamfara bayan da aka katse layukan sadarwa a jihar, kuma rahotannin da ke fitowa na nuni da cewa dakarun na samun nasara akan hakan. To dangane da wannan batu, rahotanni daga Sokoto sun ce wasu mahara da ake zaton 'yan fashin daji ne da jami'an tsaro suka yi wa lugudan wuta a dazukan jihar Zamfara ke kwarara a cikin wasu yankuna na jihar ta Sokoto. Wasu mazauna yankin karamar hukumar Dange Shuni sun shaida manema labarai cewa maharan sun shiga ƙauyuka da dama na yankin inda suka yi awon gaba da kusan mutane 20. Gwamnatin jihar ta Sokoto ta bayyana cewa tun bayan da gwamnatin jihar Zamfara ta fara ɗaukar matakai akan 'yan fashin dajin, ita ma ta ƙarfafa tsaro akan iyakokinta. Mazauna yankin sun ce cikin kwanaki 2 da suka gabata 'yan bindigar sun kai hare-hare da tsakar dare inda suka sace mutane da dama a ƙauyukan yankunan Dange Shuni da Illela. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce ana kyautata zaton cewa 'yan bindigar sun fito ne daga makwabciyar jihar Zamfara. Yanzu kuma sai Kaduna, inda rahotanni ke tabbatar da sace wasu mutane 18 a ƙaramar hukumar Chikun. An ce mahara sun kutsa kai garin ne da misalin ƙarfe 12 na tsakar dare. Wasu shaidu sun bayyana wa jaridar Daily Trust cewa maharan sun shiga garin ne a ayari guda tare da buɗe wuta kafin daga bisani suka yi awon gaba da mutane 10. 'Yan sanda sun yi wa yankin tsinke a halin da ake ciki. Jihar Kaduna dai na daga cikin jihohin da suke fama da matsalar tsaro a shiyar arewacin Najeriya. To yanzu muna Kaduna, inda gwamnatin jihar Kaduna ta musanta wata jita-jita da ke yawo a shafukan sada zumunta wacce ke cewa gwamnatin jihar na shirin katse sadarwa a jihar.
Domin yaƙi da 'yan bindiga kamar yadda ake yi a jihar Zamfara. Wata sanarwa da mai baiwa gwamnan jihar shawara akan harkokin yada labarai Muyiwa Adekeye ya fitar ta ce gwamnatin ta bayyana cewa bata tuntuɓi kowace hukuma ta gwamnatin ƙasar nan da zimmar neman a katse layukan sadarwa ba. Don haka jama'a su yi watsi da wannan batu. Zance ne mara tushe ballantana makama, babu wannan batu a jihar Kaduna. A bayyane muke komai da ya shafi tsaro, idan akwai wannan buƙata za mu ɗauki matakin da ya dace. Jihar Kaduna dai na cikin jihohin da suka fi fama da matsalar tsaro a Najeriya, kuma yayin da gwamnatin Zamfara ke katse layukan sadarwa, ana ganin su ma sauran jihohin da ke makwabtaka da ita da ke fama da irin wannan matsala za su ɗauki makamancin wannan mataki nan gaba watakila. To har yanzu dai ba mu fita daga Kaduna ba, inda hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i ta ƙasa JAMB ta mayarwa gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i martani akan shawarar da ya bata ta fasa ragewa ɗaliban arewacin ƙasar nan makin da ake buƙata na jarabawar. Hukumar ta ce ba ita ce ke da alhakin ragewa ɗaliban yankin arewacin Najeriya maki ba. A cewar JAMB, gwamna El Rufa'i ya yi kuskure da ya yi tunanin cewa ɗaliban arewacin Najeriya na cin wata gajiya da takwarorinsu na kudancin ƙasar nan ba sa ci. Wannan babban kuskure ne. Mai magana da yayin hukumar ta JAMB, Fabian Benjamin, shine ya mayar wa gwamnan martanin a yayin wata zantawa da jaridar Punch a ranar Talata. Ya ce makin da ake buƙata ya danganta da kwas ɗin da kowane ɗalibi ke son karantawa da kuma makin da kowace jami'a ta iyakance. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi gargaɗin samun rugujewar gine-gine da haɗarurruka a tituna sakamakon ambaliya a yayin da ake ci gaba da zabga ruwan sama a faɗin tarayyar ƙasar nan. Hukumar ta shawarci 'yan Najeriya da su yi shirin ko ta kwana domin kiyaye barna da hakan ka iya jawowa. Sakamakon hasashen da ta yi na baya-bayan nan, hukumar ta yi gargaɗi akan santsin hanyoyi da kuma ƙarfafa wato ƙaƙƙarfar iska mai kaɗawa. Haka kuma ta ce akwai yiwuwar yin samun ambaliya wacce za ta shafe kan hanyoyi ko kan tituna da kuma janyo rushewar gadoji da jama'a ke amfani da su. Gwamnatin jihar Gombe ta kaddamar da shirin rabon gidan sauro mai magani a ƙoƙarinta na magance annobar zazzaɓin cizon sauro a jihar Gombe da ma ƙasa baki ɗaya. Da yake jawabi a bikin, gwamnan jihar Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayyana cewa zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da zama ƙalubalen kiwon lafiya a duniya, musamman ma a yankin kudu da hamadar Saharar Afirka. Gwamnan ya kuma nuna farin cikinsa da rahotannin da ke nuni da raguwar adadin mace-macen da ake samu sakamakon wannan cuta. A nasa jawabin, ministan lafiya Dr. Osagie Ehanire, wanda ya samu wakilcin pharmacist Talatu Kasim Yahaya, ya ce ma'aikatar lafiya ta tarayya da shirin kawar da zazzaɓin cizon sauro na ƙasa sun fara amfani da magungunan zazzaɓin cizon sauro na ITN da SMC a cikin manyan dabarun rigakafin zazzaɓin cizon sauron a faɗin tarayyar ƙasar nan.
So much and God bless Gombe State.
Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 597 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Talata. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a jihar Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 204 da suka kamu a jihar, a yayin da jihar Rivers aka samu mutum 89 da suka kamu da cutar, sai kuma Edo mai mutane 64. Ga dai jerin jihohin da aka samu ɓullar cuta a ranar ta Talata. Jihar Lagos da 204, Rivers na da 85, sai Edo mai 65. Birnin tarayya Abuja na da mutane 50, jihar Oyo na da mutane 47, Enugu na da 46, Ekiti da 24, a yayin da Cross River ke da 17. Jihar Delta na da mutum 15, ita ma Gombe da 15, sai Osun mai mutane 12. Jihar Plateau na da mutane 6, sai Benue mai mutum 5, sai kuma jihar Kano mai mutane 2.
A jumlance dai adadin mutanen da suka kamu a faɗin tarayyar ƙasar nan ya kai mutum 196,487, sai dai mutum 185,189 sun warke. Akwai kuma mutane 2,573 da suka mutu. A baya-bayan nan ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake kira da Delta, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa. To a nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Amma kafin sannan za ku ji cewa gwamnan Rivers Nyesom Wike ya umarci hukumar tattara haraji ta jiharsa da ta aiwatar da dokar karɓar harajin VAT biyo bayan nasarar da ta samu a kotu akan takwararta ta tarayya. Wannan a ɓangaren kasuwanci kenan.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
So madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv, channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, za ku ci gaba da samun labarai da dumi ku a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido Domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hadimin shugaban ƙasa akan harkokin yada labarai, Mr. Femi Adesina, ya bayyana dalilan da suka sababa babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya ayyana samun riba. Adesina ya ce kamfanin ya iya ayyana samun riba ne bayan cire haraji a shekarar da aka yi fama da annobar corona, saboda shugaban ƙasa bai mayar da shi saniyar tatsa ba. Mr. Adesina ya bayyana haka ne a cikin wani labari da ya wallafa a shafinsa na Facebook a Alhamis ɗin da ta gabata, mai taken "Yadda Buhari ya karya kwari a kamfanin mai na NNPC". A cewarsa, kamfanin ya ci gaba da wallafa rahotonsa na wata-wata akan ayyuka da hada-hadar kudadensa a shekara guda da rabi da suka gabata. Gwamnan Rivers Nyesom Wike ya umarci hukumar tattara haraji ta jihar da ta aiwatar da dokar tara haraji na kayan alfarma na VAT na shekarar 2021 da muke ciki, wanda ya rattaba hannu a kai a baya-bayan nan. Hakan dai ya biyo bayan gazawar da hukumar tattara haraji ta tarayya ta yi wajen dakatar da takwararta ta jihar daga karɓar harajin na VAT, bayan da ta shigar da ƙara a gaban babbar kotun tarayya da ke Fatakwal, babban birnin jihar. A jawabin da ya gabatar jim kaɗan bayan kotun ta kori ƙarar hukumar tattara haraji ta tarayya, Gwamna Wike ya ce wannan hukuncin na yau Litinin ya buɗe ƙofar aiwatar da dokar karɓar harajin VAT ta Rivers ta shekarar 2021 a ilahirin faɗin jihar nan, sai kuma har sai wata kotun da ta ɗara wannan ta ba da wani hukuncin da ya saba wa hakan. Daga ƙetare kuma, sojojin da suka yi juyin mulki a Gini a Lahadin da ta gabata sun saki akalla fursunonin siyasa 79 da gwamnatin da suka kifar ta tsare. 'Yan siyasar na daga cikin kasan farko na mutum 400 da hambararren shugaba Alpha Conde ya kama a lokacin zanga-zanga da ta biyo bayan babban zaɓen da aka yi a bara. Hakan dai na zuwa ne a yayin da shugabannin ƙungiyar raya tattalin arzikin yankin Afirka ta Yamma, ECOWAS, ke shirin zama a Laraban nan domin tattaunawa kan batun juyin mulkin na Gini da kuma maido da mulkin farar hula a ƙasar Mali. Rahotanni na cewa tun a ranar Talata ne jerin motocin sojojin suka isa gidajen yari da fursunonin ke tsare, inda suka kwaso kasan farko. Hukumomi a Faransa na shirin gurfanar da mutane 20 a gaban wata kotu da ke birnin Paris saboda zarginsu da hannu a harin bam da aka kai birnin shekaru 6 da suka gabata. Mutum 130 ne suka mutu, ɗaruruwa kuma suka jikkata a sa'ilin da 'yan bindiga suka kai wasu jerin hare-hare a birnin na Paris. Rahotanni sun ce mutum 20 ne za su gurfana bayan zarginsu da hannu a harin, kuma cikinsu akwai Salah Abdeslam, wanda a baya Tarayyar Turai ke neman sa ruwa a jallo. An kai jerin hare-haren ne a gidajen abinci da na rawa da kuma filin wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa da ke birnin Paris ɗin. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Super Eagles ta je ta doke ta kwararta ta Cape Verde da ci 2-1 a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da ya gudana a ranar Talata. Cape Verde ita ce ta fara cin Najeriya ta hannun Dylan Tavares a minti na 20 da fara ta maula. Minti 10 a tsakani kuma Super Eagles ta farke ta hannun Victor Osimhen. Saura mintuna 14 a tashi daga fafatawar ne Najeriya ta kara ta biyu bayan da Kenny Rocha Santos ya ci gida. Da wannan sakamakon, Super Eagles tana mataki na ɗaya a rukuni na uku da maki 6 bayan buga wasanni biyu. A ranar Juma'a 3 ga watan Satumba ne Najeriya ta yi nasara a kan Liberia da ci 2-0 a wasan farko na cikin rukuni a jihar Lagos. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ce ta biyu mai maki 4 bayan da ta je ta ci Liberia da ci 1-0 a ranar Litinin 6 ga watan Satumba. Cape Verde ita ce ta uku a teburi na da maki 1, sai kuma Liberia ta huɗu wacce ba ta da maki ko guda. Dan wasan gaban Ingila Jesse Lingard ya yi watsi da tayin sabon kwantiragi domin ci gaba da zama a Manchester United. A baya dai Lingard, wanda ya yi zaman aro a West Ham a bara, ya buƙaci United da ta bar shi ya canza ƙungiya domin samun damar buga wasa akai-akai. Kuma dama kwantiraginsa da club ɗin za ta ƙare ne a ƙarshen wannan kaka, a cewar jaridar Metro. Matashin ɗan wasan Ingila Jude Bellingham ya ce akwai yiwuwar zai tafi Liverpool daga Borussia Dortmund, a cewar jaridar Star. Haka kuma jaridar Mirror ta ruwaito cewa Liverpool na neman ɗan wasan gaban Najeriya da ke wasa a club ɗin Genk da ke Belgium, in ji jaridar Mirror. Har wa yau Mirror ɗin ta ruwaito cewa Bayern Munich da Barcelona da Liverpool na rigirgen sayan ɗan wasan Red Bull Salzburg da ke Jamus Karim Adeyemi. Tun ba a je ko ina ba ɗan wasan ya ci ƙwallaye shida a wasanni shida a kakar bana, a cewar jaridar ta Mirror. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.